Ita harkar mai na Najeriya, in ka taɓa ta sai kai da gaske ka zauna a mulki. Saboda wanda suke wurin sun fi gwamnati kuɗi, sun kuma fi gwamnati son kare kuɗin aljihunsu, kuma za su iya yi wa gwamnati zagon ƙasa da in baka da ƙarfi za a cire gwamnatinka. To sai ka bi abin da basira da hikima da sanin me ake yi da sanin me ya gurɓatan da kuma alaƙa da waɗansu ƙasashen duniya da kamfaninnika na duniya wanda za ka iya haɗa kai da su na sanin me ake ciki don ka daƙile a hankali a hankali har a zo Allah ya sa ka gane kuma ƙasa ta amfana da shi. Yanzu zamani ne ya kawo cewa kar a samu wutar lantarki, in ma an samu sai ta yi tsada, ba shigantaka ba ne. Misali, ƙasar da kuke da gas wanda daga Rasha sai ku a duniyan nan a yawan gas na reserve na Najeriya, ku da kuke kusa da equator ga rana ku yi amfani da solar, ku da kuke da ruwa da yawa ya bi ya bi ga yanda ake yin sarrafa a kawo shi, ku da kuke da iska wanda ake amfani da ita a jawo wutar lantarki, ku da kuke da ma'adanai wanda a duniya a yau wani abu wanda ya fi kowanne abu nauyi wanda nan gaba ma mai sai ya zama ba wani abu ba, ana kiran shi lithium da turanci. Lithium yana nan barjak musamman a arewa, ba mu amfani da su. Idan yanzu mun zauna muka taru muka yi tunani aka kafa kwamitoci daban-daban aka bi wa'innan abubuwan da Allah ya ba mu, wutar lantarki sai ta zuba kowace abu na abu arha a.